Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo. So ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali. So ajali, soyayya ajali.
Kai, waye daji?
Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo da ke. So ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali.
Ya Abbas?
Ba shi ba ne, Inspector Salim ne.
Inspector kuma?
Yaron ka ya samu matsala, yana tare da mu a police station.
Subhanallah. Subhanallah. To, a ina?
Na kan hanya. Muna son ganin ka yanzu.
To, gani nan insha Allah. Gani nan. To, na gode.
Alhaji, lafiya?
A yanzu zan je da ina so.
Me ya faru?
Ba komai. Zan je da ina so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inspector, ban fahimci abin da kuke so gane ne.
Eh Alhaji, ina son haɗa ka da mutane na domin mu je gidansa mu binciki abin da ke faruwa.
To, a je gidan yaron?
Eh.
To, bismillah. Ba matsala ai. Bismillah. Matsala.
Idaniyata ta
Ya kashe shi ne daga kasa. Cire ma, cire ma. Ina ki da na. Mutane ku dinga aikata abin da zai zo ya dame ku. Me a jikinka akwai kuɗi ko babu? Akwai ba? Ba ba. Iska, ku dinga yin abin da zai dame ku. Leda waye da ita duk kayan sa ka haɗa da shi. Iska marasa mutunci. Gai, ofisa, ina Alhaji haka ko za ka shiga ciki mai Alhaji haka?
A kuma
Allah, Alhaji, ka koma dan ne ba Alhaji. In kuma tare kana son ka shiga ne ya kwa da gaba ɗaya ciki. Ke ta kan kuma koyo yaran ku tarbiyya. Ba ku dinga taimaka.
Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo da ke.
So ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali.
Ni ma ka sani ina hawaye in na tuno rabuwa da kai.
Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo da ke. So ajali, so ajali.
To, me kuma ake ciki?
Muka tafi kamar yadda ne maka bayani. Mun je mun auna, mun yi fingerprint. Hannun shi ya fita a jikin makamin da aka kisa. Already kuma ya riga ya faɗa, an yi statement.
To, ana ga tunda ya riga ya amsa kuma laifinsa an tabbatar, a ci gaba da tsare shi har zuwa lokacin da za a kai shi kotu. Ko ba gaskiya ba?
Sir, ranka daɗe, akwai wanda Hassan wanda ya saci tunkiyar nan da safe. To shine mahaifinsa ya ce da Allah yana son ya.
Ba na ci a sake shi ba, ba sun gama an gama maganarsa ba shi? A sake shi mana, a releasing ɗin shi.
To shi kenan, ranka daɗe. Akwai kuma mahaifin mai wannan case ɗin. Shi ma ya ce da Allah yana son ya magana.
To, me zan masa kuma?
Ranka ya daɗe, sai dai wai yana neman alfarma da Allah ya ganka.
A shigo da shi, a shigo da shi.
Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo da ke.
Yaron nan ɗan gida ne, kuma wannan da aka kashe shi ma ɗan gida ne. Saboda haka abin duk na gida ne, za mu iya mu sasanta tsakanin ba tare da wani abu ba. Ba sai an kai case nan ba.
Amma Alhaji, ka iya shirya magana, amma baka tunanin wannan ya saba doka ta ƙasa da kuma doka ta ɗan sanda ma, cewar an samu mutum da laifin kisa, an samu shaidu, kuma ya amsa da kansa ya aikata wannan. To, me kake gani idan muka ce bai yi ba? Ai ka ga ba mai daidai ba, kuma ya saba doka ta ƙasa da mu ta ɗan sanda ka kawo alfarma irin wannan mu ce za mu yi. Kuma idan har kai kana ganin abu ne na gida, mu kuma ai ba gida ba ne, hakkinmu ne mu kare wanda ya yi abin da kuma wanda aka yi wa. Saboda haka dole ne mu fitar masa da hukuncinsa. Ba wata alfarma da za mu yi ma face mu shirya mun case ɗin nan mun tura shi gaban alƙali.
Yallaɓai, na fahimce ka. To amma ai ka san mutum akan aikinsa, in dai in ka so ka taimaka za ka iya taimaka.
Ai duk irin taimakon da ya kamata na yi na yi, na gama na dan na shirya case kawai kotu za a kai. Alfarma tana wajen alƙali. Alfarmar ma da na yi maka na saurare ka ta isa. Ba mu da wani abu da za mu iya yi face an gama case ma kawai kotu za a kai shi. Saboda haka da Allah ina fatan wannan zai zama darasi akan ma masu aikata irin wannan. Wannan shi ne kawai.
Ba sai an kai maganar nan kotu.
Ai an gama magana, kai shi kawai za a yi.
Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo da ke. So ajali, so ajali.
Ya mai girma mai shari'a, shari'a ta gaba ita ce tsakanin kwamishinan 'yan sanda da Abbas Kabir.
Abbas Kabir. Me za ka iya gaya wa wannan kotu kan tuhumar da ake maka?
Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo da ke.
Ni sai ce na kake za ka gaya mun, ka gaya mun kawai.
Abin da so da maka, Ina so maka magana akan magana karatu. Ka riga ka san cewa ba ta musu ko? Eh? So you have to be very very serious. Ka gane ai. Ko baka fahimta ba? Kai ba da an fara magana karatu shikenan ka shiga cikin wani hali kenan.
To ai abin da yasa nake so na iya because irin shi kalula a karatu yana da daɗi ne.
Haka ji tunani?
Mana.
Look, yanzu ne time ɗin da ya kamata ka zage dantse.
Irin na zauna da friends ɗina, ka gane, ina catching daga abin da suka je suka koyo min. Ka gane, ba wai bana so ba.
Of course, in su friends za su iya koyowa, kai me zai kana ka? Look, friends ba kaka biye ta su, domin ka biye ta su wata ran za ga su kowa ya kama gabansa ya samu abin da yake so, kai kuma fa look, you have to ka ji ko? Na?
Ko wani abu da yake damuna amma na kasa gaya kowa.
Menene? Ina sauraron ka ne.
Ko da ki share kawai, bai kamata ma ka ji ba.
Bai kamata in ji ba? To shi kenan, sai ka riƙe a zuciyarka abin ya ta damun ka tunda ba za ka faɗa ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda sanin halin wanda yake faɗan magana.
Baka tunanin zai iya canjawa?
Eh to, gaskiya rayuwa abubuwa suna iya canjawa, amma ba dai wanda yake wannan magana ba, shi dai wanda yake magana ba na jin zai iya canjawa haka.
Ai ita rayuwa tana sa mutum ya canja da abin daga abin da yake zuwa wani.
Ba kai ƙarya ba, amma ba na jin akwai abin da zai sa ka canja har ka kasa gaya min magana da ke damun ka a zuciyarka.
Okay. Lokaci ya yi ma, wallahi ina son sha abu.
Sarkin shayi. Na ce wannan to ko Balarabe aka haife ka. Ni dai ka gani nan bacci zan yi, ka ji ba magana wani shayi.
Bacci?
Allah, bacci nake so in yi.
To ni wallahi sai na sha.
Allah. Allah da za ka yi? Ka ga yaro? Allah ba ka gani mai kuma sai da hali.
Me yasa yaran nan har yanzu ba su fitowa daga
Halin yaran nan sai ka ce baka sani ba, Alhaji. Ka san ɗaya ba zai fito ya bar ɗaya ba.
Amma a ce yanzu shi babban in ya gama shirya ba zai fito ya zauna ya ci break ɗinsa ba kafin ƙaramin ya fito.
Yadda suke kamar yan biyun nan sai ka ce baka sani ba.
To amma kin kullum shi yasa nake magana su.
Wallahi suke kamar tare aka haife su. Tashi lafiya.
Abbas, menene?
Abbas, Abbas.
Abbas, da gyara a kanka. Da gyara.
Alhaji, wani gyara? Kai hankali za ka fasa mini. Wannan yaro.
Na kwana ba.
Ahmad, na gajiya.
Tashi lafiya.
Tashi lafiya.
Lafiya
Kamar sai ku hanzarta ko? Yi sauri ku hanzarta. Mu tafi. To. Kai. Abbas.
Da hannu kuma?
Menene haka?
Allah ya shirya.
To kusan yau zuwa zan yi sauri. Mun ce da motata ba zan ba muku motata ba.
Oh. Kowa fa tashi mota yake je school, amma mu sai ka ce za ka kai mu aje mu haba abba. Ko?
Ai ba komai ma an aka kai mu makarantar Izuki.
Alhaji, to ka ba su motar.
Amma dai da sun fito da wuri sai in bar musu motar su tafi da ɗaya, ni kuma tafi da ɗaya. Amma dai sun makara, yanzu dole in tafi da su in kai su makaranta.
Dama Abba, ko na so zan wata magana ko? Ranar ne da muka je.
Kai!
Sai mun dawo.
To,
Sai kun dawo.
Kin gama?
Na.
Okay.
Shagwababbiya kenan. Ana ta shan lemu.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu da fitowa, Daddy.
Me kuma ki?
Lemu nake sha. Tun ɗazu kai nake jira ka fito.
To wannan ɗin ya ishe ko da ke akwai saura a fridge ko?
Akwai.
Good. Me ya faru?
Dama so nake ka fito. Films ɗin da ka siyo min?
Eh.
To duka na gama kallon su.
Kai!
Allah.
Ba na zan ki akwai kwasu.
To yanzu shi ne nake so ka siyo min wani.
Ba to yanzu kin yi list ne ko kowanne ma a zaɓo miki?
Akwai wani fim da na gani an yi tallan shi. Ban sani ba ko ya fito. Waye Isasshe.
Alright, title ɗin fim ne kenan?
Eh.
Right, one.
Da Garin Daɗi.
Two.
Da kuma na abin dariya kawai.
Some comedies.
Da yawa.
Wato kai Alhaji kana sangarta yarinyar nan da yawa. Kana shagwaba ta da yawa. Duk abin da ta ce tana so sai an sawo shi a gidan nan.
Saboda
Saboda Allah.
Idan ban yi mata ba, a girin faɗin gidan nan kaf nuna min wata ko wani ɗan da za mu yi haka.
Babu, ban ce akwai wata ba, ita kaɗai muke da ita.
To, ni kaɗai
Amma abin ya yi yawa ne.
Kaɗai ce.
Fadila kenan. Wannan da shagwaba.
To, in ban ga wa zan yi mawa?
Babu. Amma shi kike ma shagwaban, ni ba kya mun. Tunda ni ba kya so ki mun, bari in koma cikin ɗaki na in zauna.
Wai kai muka tambaya. Irin ɗan wankan daren nan ma ba ka yi ne wai?
Wanka? Kai, ni na ɗau hutu wallahi. Ka san yawan wankan nan yawa ne.
Ko?
Wallahi.
Amma ko gaskiya haka bai kyautu ba, kamata a ce ka dinga lura. Ko ba gane ba?
To yawan wankan ka gane yakan sa fata duk ta wani kokkoɗe, kullum mutum ta wani wanka ne.
Wai ne muka tambaya. Wai Abbas lafiya kalau kuwa? Eh?
Lafiya ta.
Look, ya kamata ka riƙa gani akwai lokacin wasa, akwai kuma lokacin da ake seriousness. Ka fahimta? Kada ka wasa.
To shikenan, na ji, zan gyara bayya.
Bayya ki bacci. Yanzu wannan kayan wai da ka displaying haka, boutique zaka buɗe a cikin ɗakin ko kuma me? A kana tsaya ba na wayo ba, ba na wayo na, ba na wayo na. Ɗauki taka kai da abin da ke da ita. Kana da matsala wallahi. To shikenan, in sanyin AC ya dame ka, ka lulluɓa. Kuma kashe wuta zan yi yanzu. Eh.
Ni ba zan iya bacci ba ba wuta. A'a.
Ko?
Da wuta ni zan kwana.
Ashe ko zaka san yadda zaka yi kenan. Ba ta kaga.
So ajali Soyayya ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali, so ajali, so ajali, so ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali, so ajali, so ajali, so ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali, so ajali, so ajali, so ajali. Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo da ke. So ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali.
Ni ma ka sani ina hawaye in na tuno rabuwa da kai.
Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo da ke. So ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali.
Ni ma ka sani ina hawaye in na tuno rabuwa da kai.
So ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali. So ajali, so ajali.
Wannan da kika ɗauka, kika ɗauka ita za ta haɗa ki timiya da ke kawai kin ga abu design kin bar shi. Me yasa ki haka ne? Let me have this. Ba ku miki ta? Tsaya, baby, haba. See? Are you the team ya kika wani haka kawai zaki zo ki fasar da kanki? This is a choice. How do you see? You need a bag? A kam ki jaka? So that, oh, does that match color with this?
Kana ina?
Idan wayan nan ta faɗi ƙasa, sai ka kai wata guda ba ka wayan nan da idon ka ba.
Ya za ki ce kar ta faɗi a ƙasa? Kar ta faɗo miki kai, kar ta faɗo ko ta faɗo min.
To Abba, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Abin da ke faruwa dai yanzu shine sai dai maka godiya saboda irin tarbiyyar da kai mana da kuma da irin kyauta mana da kake a matsayin mu na 'ya'yanka.
Hajiya, kin gaya musu kuwa?
Wallahi na tambaye su amma ba su ce min komai ba.
To ya za ki ƙyale su? Ke ya kamata ki tambaye su.
Amma dai zan ƙara tambayar su.
To tun da ma ga su, menene zan je ina da sa sai kin tambaye su? Magana ce muke da mahaifiyarku kwanan baya akan cewa kowanne daga cikin ku, tunda Allah ya sa dukkan ku kun kawo girma, ku fito da abokan zaman ku. Tunda dai Allah ya rufa muku asiri baki ɗaya.
Ni Abba ko gaskiya ni wallahi ban da wata wacce na budurwa da zan ce wani ina son ta, ban da kowa. Matsala ta kenan ni.
A'a, shi kai a gida sai rawar jiki da rawar kai, amma kuma a waje tsoron 'yan matan ma yake ji.
Ni ba tsoron su nake ji ba.
Me ya yi zafi? In dai bai kawo budurwa ba, ga 'yan mata nan birjik a gari, ko kuma a je ina wannan 'yan baba ta ta ɗau sai a haɗa ka aure da ita.
Ta gurin?
Eh. Wannan ba ƙauyar sai a bashi.
To ni kuma baba, gaskiya akwai Fadila. Ni ita ce wacce na tsaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To shikenan, abin da za a yi, ko me kenan dai, kai za a je gidan su wannan yarinya Fadila. Za mu je mu samu mu sadu da magabatanta, in ya so a zartar da abin da ya kamata a zartar. Kai kuma muna sauraron ka. In har lokaci yayi baka fitar ba, sai mu fitar maka da wacce muka ga ta dace da kai. Allah ya sa wannan.
Abbas, za a je a ɗauko mai na.
Ahmad! A'a. Kai? Wai kai lafiya kalau kuwa?
Ka sani shi arziki wani abu ne da yake faruwa, amma ba lallai ne mutum ya sani ba.
To, menene kuma ya faru?
Yau na haɗu da abin da na daɗe ina neman gani.
Me kenan?
Yau na je boutique, kawai sai na haɗu da wata yarinya, kar ka so ka ga yadda ta haɗu.
Ta nan kuma aka bullo?
To ai ko kai ka ga yarinyar nan, abin da ya faru da ni sai ya faru da kai.
Ya za ka tabbatar da haka bayan ka san cewa ɗabi'a ta da taka da bambanci?
Wai Ahmad, sau nawa zan gaya ma ne, rayuwa fa tana canjawa ne ta.
Haka ne. Haka ne, ba kai ƙarya ba. Amma kuma to, Allah dai ba mu sa'a kawai za a ci.
Ya ma bayar domin ita ce.
A kan me za ka ɗau deodorant ka riƙa fesawa daga dawowa ka lafiya lau?
Baka ji ƙanshi ba?
Da ka shigo ma ƙanshin kake.
Me kake yi?
Zuba ido sai ga abin da nake.
Idaniyata tana hawaye ina tuno zarabo da ke. So ajali, so ajali.
Raɗaɗi so ajali ba mafita zan yi macewa.
Raɗaɗi so ajali ya zo zai kai ni kushewa. Dole in yi kuka tunda an ci amanata. Dole dole in ce soyayya ajali.
So ajali, so ajali, so ajali, soyayya ajali.
So ajali ne a zuciya yayi mini rauni. Ban kwana nake da ke zan tafiya ta.
So.
Fadila, tun yaushe nake baki shawara da ki kwantar da hankalinki, ki rabu da abin da kowa zai ce, Fadila na.
Komai ya wuce.
Yau tawa.
Ba komai, Umma. Komai ya wuce.
Shi yasa nake son ki, domin kina ɗaukar shawara ta.
Umma, to shawarar wasan ɗauka wanda ya wuce naki?
Fadila, ni dama abin da nake, daga zarar wata kawa ta baki shawara sai ki guje ki manta da gaba. Abin da nake guje miki kenan.
Ba na tunanin akwai wata rana da za ta zo da za ki sanar da ni abu in ɗauki na ƙawata in bar naki.
Allah Fadila, shine dalilin da yasa nake alfahari da ke, domin na san a rayuwa ba za ki bani kunya ba.
Insha Allah kuma zan ba ki kunya ba.
To na gode, Allah shi miki albarka.
Fadila, bai kamata ki masa haka ba.
Na sani. Amma ni ma ban san dalilin da yasa na mai haka ba.
Fadila kenan. Kin san dalili. Na san dole akwai dalili.
Na gaya miki gaskiya. Ba wani abu.
Ni dai ina jin ki ne kawai.
Sai yanzu
Fadila.
Sai yanzu idan ina tare da Abbas, hankalina kwata-kwata baya kansa. Sai na ƙoƙarin in ga hankalina ya dawo kansa, amma abin ya gagara.
Ba kya ƙaunarsa ne?
Ko ɗaya, ina ƙaunar Abbas. Asali ma idan bai zo gidan nan ba, ni nake ɗaukan waya da kaina in kirawo shi. Saboda ni ba na gajiya da shi, ina jin daɗin zama tare da shi.
Fadila, sai dai akwai ƙaunar Ahmad a can ƙarƙashin zuciyarki, to wallahi ki kwanci. Maganan gaskiya kenan kurum.
Ai bai san wani abu ba.
Sai kin faɗa.
Ni ina son Abbas. Ina ƙaunar shi. To amma kuma a can ƙasan zuciyata Ahmad. Kai, hasali ma rayuwata ni ba za ta yi babu shi ba.
To gaskiya Fadila, akwai matsala. Wallahi akwai matsala babba. Tunda har ke riga kin zaɓi Abbas, ya kamata ki warware ƙaunar Ahmad a cikin zuciyarki.
Ko ɗaya. Ni ban zaɓi Abbas ba. Ahmad ne da kansa ya haƙura ya ce ya bar mawa Abbas. Kuma ni na tabbatar cewa har yanzu Ahmad akwai suna a cikin zuciyarsa.
Fadila kenan. Bari in gaya miki. Ki cire son Ahmad a zuciyarki shine kaɗai mafita.
Ba zan iya cire son Ahmad a zuciyata ba. Domin zuciyata tana biyayya da duk wani umarni da zan bata. Kuma fata na ko da da rana ɗaya kada ta bijire masa.
To yanzu ya zaki da Abbas?
Ina son shi.
Daɗi so ajali ba mafita zan yi macewa.
Raɗaɗi so ajali ya zo zai kai ni kushewa. Dole in yi kuka tunda an ci